Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Muhammad Fadel Tijjani Babangida, ɗan tsohuwar jarumar Kannywood Maryam Waziri, ya riga mu gidan gaskiya. Hakan ya faru ne sakamakon hatsarin mota da suka yi tare da babban yaro, wato fitaccen ɗan ƙwallon ƙafa na Super Eagles Tijjani Babangida da kaninsa Ibrahim Babangida sun yi hatsari a unguwar Magaji da ke garin Zaria. An haifi Maryam Waziri, wacce aka fi sani da Laila Labarina, a ranar 9 ga watan Nuwamba a shekarar 1992 a jihar Gombe da ke arewa maso gabashin Najeriya. Ta girma a jihar Gombe kuma ta yi karatun firamare da sakandare. Jaruma Maryam Waziri ta yi digiri a jami'ar Maiduguri, wato Unimaid. Maryam Waziri na ɗaya daga cikin kyawawan jarumai a masana'antar a lokacinta. An fi saninta da Laila Labarina. Ta yi karatun firamare da sakandare duk a jihar Gombe inda aka haife ta. Jaruma Maryam Waziri ta fito a fina-finan Hausa da dama, kuma a hali yanzu rahotanni ya nuna cewa ta shiga cikin manyan jaruman Kannywood masu tsada a masana'antar Kannywood a lokacin da take taka rawa a masana'antar. Maryam ta fito a fina-finai sama da 40 tun lokacin da ta samu kanta a matsayin jaruma. Maryam Waziri ta fito a shirin ta na farko a shekarar 2015, 'Yan Mata 'Yan Zamani, Aminan Juna, Muguwar Mace, Yaƙin Mata, Labarina da Ɗan Halak da dai sauransu. Idan ba a manta ba, Hausa Info ta kawo muku rahoton cewa tsohon ɗan wasan Super Eagles Tijjani Babangida ya gamu da hatsarin mota a jihar Kaduna. Hatsarin ya faru ne a ranar Alhamis 9 ga watan Mayu akan hanyar Kaduna zuwa Zaria. BBC ta tabbatar da cewa hatsarin ya risa da kanin fitaccen ɗan wasan mai suna Ibrahim Babangida, wadda ya rasa ransa. Marigayin shi ma tsohon ɗan wasan Super Eagles ne da ya taka rawan gani a shekarun baya. Tijjani da matarsa, tsohuwar fitacciyar jarumar Kannywood Maryam Waziri, wadda aka fi sani da Laila Labarina, suna asibiti suna karɓan kulawa. Babangida shine yake riƙe da shugaban ƙungiyar kwararrun 'yan wasan Najeriya, kamar yadda Punch ta rawaito. Sakataren ƙungiyar kuma tsohon ɗan wasan Najeriya Emmanuel Adebayo ya tabbatar da faruwar haka a ranar Alhamis 9 ga watan Mayu. Ya ce ya kamata mu saka shugabanmu cikin addu'a, Tijjani Babangida, wadda ya gamu da hatsarin mota kan hanyar Kaduna zuwa Zaria. Kaninsa Ibrahim Babangida ya rasu nan take. Tijjani da matarsa da ɗansa aka kwashe zuwa asibiti. Muna addu'a Ubangiji ya jikan Ibrahim Babangida ya sa ya huta. Jaruman Kannywood sun tabbatar da rasuwar ɗan tsohuwar jarumar, inda fitaccen jarumi kuma shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya kuma sarkin Kannywood Ali Nuhu ya sanar da rasuwar, inda yake cewa Allah ya ji kan Ibrahim Babangida da Fadil, ya tashi kafaɗar iyayensa, ya ba su ikon juriya wannan rashi, amin. Haka zalika fitaccen jarumi kuma mawaki a masana'antar Kannywood Abdallah Abdas yayin sanar da rasuwar ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Fadel, ya sa yana daga cikin samaran gidan aljanna. Allah ya gafarta wa Ibrahim, ya sa mutuwa ta zama hutu gare shi. Sorry babban yarinya Maryam Waziri, Allah ya baki lafiya tare da oga. Allah ya sa wannan abu ya zama muku kafara, sannan ya baku hakurin juriya irin wannan jarabawa mai cike da ƙunci da baƙin ciki. As a father kuma brother, I can feel a pain of losing someone who is dearest to your heart, but remember, Allah yana da sakamakon aljanna ga masu haƙuri yayin wata musiba ta afka musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da dai sauransu.
Bani son tana sake ta saki guda uku, ku shaida ‘yan uwa a duniya. Ƙyalƙyalinta da murmushin.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.